Ƙaddamar da Majalisar Dokokin ta Jihar Zamfara karo ta bakwai ya biyo bayan fitar da amincewar da Gwamna Dauda Lawal ya yi game da hakan, daidai da sashe na 105 ƙaramin sashe na 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima. Bilyaminu Ismail daga mazaɓar Zurmi ta Yamma shi dai ne aka zaɓa ba tare da hamayya ba a matsayin sabon kakakin Majalisar Dokokin ta Jihar Zamfara, yayin da aka zaɓi Adamu Aliyu daga mazaɓar Gumi ta biyu a matsayin mataimakin shugaban Majalisar Dokokin ta Jihar Zamfara, shi ma ba tare da wata hamayya ba. Akawun Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Shehu Sa'idu Anka, shi dai ne ya laƙanawa sabbin shugabannin majalisar rantsuwar kama aiki.
Do solemnly swear
Do solemnly swear
that I will be faithful
that I will be faithful.
Sabon shugaban Majalisar Dokokin ta Jihar Zamfara, Bilyaminu Ismail, daga bisani ya rantsar da sauran mambobin majalisar tare da sanar da sauran shugabanninta. Sun kuwa haɗa da Bello Mazawaje daga mazaɓar Tsafe ta Gabas a matsayin jagoran majalisar, Lirwanu Marafa daga mazaɓar Anka a matsayin babban mai tsawatarwa, yayin da muƙamin shugaban marasa rinjaye ya faɗa hannun Aliyu Ango Kagara daga mazaɓar Talatan Mafara ta Kudu. Shi kuwa Nura Ɗan Ali daga mazaɓar Birnin Magaji aka ayyana shi a matsayin mai tsawatarwa ɓangaren marasa rinjaye. Shugaban Majalisar Dokokin, wanda ya jinjina wa abokanan aikin sa bisa wannan dama da suka bashi ne jagorance su, ya ba da tabbacin yin aiki tuƙuru don samar da kyakkyawan yanayi da zai ba su damar tabbatar da ganin sun baiwa mara kunya.
In the interest and sovereignty, integrity, solidarity, well-being and
In the interest of sovereignty, integrity, solidarity, well-being and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Dauda Lawal, wanda mataimakinsa Malam Mani Mummuni ya wakilta, da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello na daga cikin muhimman jama'ar da suka shaidi wannan biki. 17 daga cikin sabbin 'yan majalisar dokokin jihar Zamfaran su 24 da aka kaddamar dai 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, yayin da raguwar bakwai aka zaɓe su ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, inda kuma biyar ne kacal daga cikinsu suka dawo majalisar karo na biyu. Jamilu Ibrahim Gusau.